Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Barkamu da saduwa a wannan shiri na ƙungiyoyi da addinai, wanda a cikinsa muke tattaunawa game da ƙungiyoyi da addinai na wannan zamanin da kuma watakila wanda babu su amma har yanzu muna ganin tasirinsu. A yau insha Allahu ta'ala za mu yi magana akan Yahudawa da Yahudanci, addinin Yahudawa da kuma Yahudanci. Suwa Yahudawa? Yahudawa ko kuma a ce addinin Yahudanci shine addinin Banu Isra'il, wanda Allah subhanahu wataala ya aiko annabinsa Annabi Musa alaihi salam da wannan addinin, sannan kuma ya saukar mai da Taura. Kuma shi Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda yake sananne, ya kira su ne zuwa ga tauhidi da musulunci, sai dai kuma sun karkace akan wannan abin da Annabi Musa din ya kira su gare shi, sun kuma jirkita wannan littafin wanda ubangijinsu ya saukar musu da shi, sai aka wayi gari ana kiran addinin nasu da addinin Yahudanci. Don haka kaga kenan zaka iya cewa addinin Yahudanci na yanzu shine addinin nan jirkitacce wanda Banu Isra'ila suka rungume shi bayan fitarsu daga musulunci, wanda Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi. Wannan shine kusan addinin Yahudanci. Kaga anan zaka fita zama kuma ka ƙara gane cewa addinin Yahudanci addini ne na wata al'umma ta musamman wacce su ne Banu Isra'ila. Shi yasa a yau zaka ga da Yahudanci kusan abu biyu yake haɗa da addini da kuma jinsi. Ma'ana duk wanda ba jinsin ba to kuma kaga ba zai kasance asalin ɗan addinin ba. Saɓanin addinin Musulunci da Kiristanci, zaka ga cewa kusan kowa ma zai iya zama musulmi kuma kowa zai iya zama Kirista ba tare da ana jin cewa wannan kamar irin ba jinin bane ba ko kuma ba ɗan jinsin bane ba. Amma su Yahudanci addini ne na kamar na wata al'umma ta musamman. Yahudawa kamar yadda yake sunansu yake nuna su ne Banu Isra'il, wanda Alkur'ani ya bamu labarin su sosai. Banu Isra'il kuma su ne 'ya'yan Annabi Isra'il, shi 'ya'yan Isra'il wanda shine Annabi Yaqub alaihi salam. Isra'il ɗin da yarensa shine bawan Allah kenan, ko kuma Abdullah shine bawan Allah kenan. Kamar yadda yake sananne, Annabi Yaqub yana da 'ya'ya guda 12. Su waɗannan 'ya'ya guda 12 su ne zuriyar tasu, ya zamanto ana kiranta da Banu Isra'il. Ya zamanto dukkanin ƙabilun Banu Isra'il suna koma ne zuwa ga waɗannan 'ya'ya guda 12. Ma'ana akwai ƙabilun Banu Isra'il guda 12 waɗanda dukkaninsu suke tikewa zuwa ga Annabi Yaqub, wanda shi kuma yake kuma ɗa ga Annabi Ishaq, Annabi Ishaq kuma yake kuma ɗa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Waɗannan su ne Banu Isra'il. Waɗannan su ne Banu Isra'il. A tarihin Yahudawa a taƙaice, za mu ɗan yi tsokaci akan tarihinsu tun daga samuwarsu har zuwa yau. Daga nan kuma sai mu shiga abin da ya shafi aƙidansu da kuma littafansu da makamancin haka. Yahudawa kamar yadda muka faɗa, asalinsu zuriyar Annabi Yaqub ne, shi kuma Annabi Yaqub kuma ɗa ne ga Annabi Ishaq, Annabi Ishaq kuma ɗa ne ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Yadda yake sananne a tarihi shine Annabi Ibrahim alaihi salam bayan yayi da'awa a ƙasar Iraki ba a karɓa ba, sai hijira ya dawo nan yankin Falasɗin. A yanan yankin Falasɗin sanda ya zo ya tarar da akwai al'ummomi da dama a wannan yankin. Daga cikin al'ummomin wancan lokacin su ne al'ummar Hyksos ko kuma Hyksos da Larabci. Hyksos shi ne sunansa da Turanci. Su ne kusan suke mulkar wurin, kuma sannan kuma suna zaune, akwai al'ummomi da dama suna zaune a wurin. Annabi Ibrahim alaihi salam a nan Falasɗin ya haifi 'ya'ya biyu, akwai Annabi Ismail, akwai kuma Annabi Ishaq. Annabi Ismail shine Annabi Ibrahim ya ɗauke shi ya kai shi can Makka da shi da mahaifiyarsa, wanda daga baya zamanto shine baban Larabawan Al'adnaniya, wanda daga zuriyarsu ne aka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Ishaq kuma sai ya zamanto ya haifi Annabi Yaqub, Annabi Yaqub kuma shine kuma ya zamanto ya haifi 'ya'ya 12. 'Ya'ya 12 nan su ne ake kiransu da Al-Asbat, wanda su ne Banu Isra'il ɗin, ko kuma zuriyarsu ita ce ake kiranta da Banu Isra'il. Annabi Yaqub daga cikin 'ya'yansa akwai Annabi Yusuf, wanda kissarsa kusan shahararriya ce, dalili ta sa ya koma ƙasar Masar sakamakon matsala da ya samu da 'yan uwansa, wanda a can Allah cikin ikonsa ya sa ya zamanto shine lamba biyu na ƙasar. A daidai lokacin kuma sai zamanto nan garin da ya bar ƙasar Falasɗin yana fama da talauci da fari da kuma wahala sosai. Hakan sai ta sa Annabi Yaqub da kuma 'yan uwansa da kuma 'ya'yansa kenan duk aka yi hijira aka dawo nan Masar. Kaga sai zamanto Banu Isra'il wanda nan suka zo suka ci gaba da rayuwa a nan Masar, wanda Masar a lokacin ma tana ƙarƙashin mulkin Hyksos ɗin. Hyksos. Ma'ana kaga zaka iya cewa kenan da Masar da Sham, wanda a ciki akwai Falasɗin, kusan duk suna hannun Hyksos a wancan lokacin. A nan suka yi rayuwa har Annabi Yusuf da Annabi Yakub da sauransu duk suka mutu a wannan lokacin. Banu Isra'il suka yi yawa a wannan lokacin, kuma sun ci gaba da zama a ƙasar Masar har zuwa lokacin da mulki ya fita daga hannun Al-Hyksos ya dawo hannun 'yan ƙasar Masar, su wanda su ne Kibɗawa, a bisa jagorancin Fir'aunanta wanda ake kiran shi da Ahmasul Awwal. Shi laƙabin Fir'auna shine sarkin da ya fito daga cikin ƙabilar Kibɗawa. Shi yasa zaka ga a cikin Alƙur'ani, kamar yadda wasu suke ishara cewa Allah, idan Allah ya tashi magana akan zamanin Annabi Yusuf, zaka ga yana ambatan sarkin da Yake zamanin Annabi Yusuf da sarki da kalmar almaliku, sarki kenan, wa qala almaliku fi dinil maliki, irin dai wannan. Amma kuma idan aka zo magana akan Annabi Musa, to zaka ga ana magana ne akan Fir'auna. Shi kuma Fir'auna kuma shine lakabin wanda ya samu sarauta daga kabilar Kibdawa. To kaga ta nan masana masu bincike suka gano cewa to zamanin da Banu Isra'ila suka shiga Masar, a lokacin ba 'yan ƙasar ba Kibda ba ne ba suke mulki, amma kuma lokacin da suka fita daga ƙasar, to a lokacin Kibdawa ne suke mulki. Shi yasa ma suna masu kama bambanta. Banu Isra'il tun bayan rasuwar Annabi Yusuf alaihi salam ya zamanto sun haka dai sun yawaita sosai a ƙasar, kuma sannan ma kuma wasu baƙaƙen halaye sun fito sun bayyana a tare da su, abin da ya shafi kamar irin jiji da kai da kuma raina mutane da kuma jin izza da ɗagawa, sannan ma kuma da ma irin yaɗa wasu baƙaƙen halaye kamar abin da ya shafi irin harkar riba, harkar nuna zalama ta kuɗi da makamancin haka. To duk wannan ya sa musu baƙin jini sosai a wurin mutanen ƙasar. Bugu da ƙari kuma ga su kuma an zo an samu canjin gwamnati, wanda ka san wanda kamar yadda yake sananne cewa duk gwamnati idan ta zo, to kuma duk wanda baya cikinta, to kuma zaka ga cewa ana ɗaukar sa kamar irin wani wanda maki ne ko kuma wanda dai ɗan adawa ne. Ballantana kuma ma gwamnatin da ake ganin cewa kamar ma ya ta ma baki ce, ta mulkin mallaka ce. To kaga yanayin Banu Isra'ila ba zai kyau ba, musamman ma ana ganin cewa 'yan lelen gwamnatin mulkin mallaka ce. To a bisa haka ne to sai zamanto kuma sun shiga wani yanayi na kamar irin shan wahala da bakin da kamar irin kaskanci da wulakanci iri-iri, wanda halayensu sannan kuma da kuma alaƙarsu da gwamnati, wannan kusan ya taka rawa sosai wajen janyo musu. Daga baya kuma har wani fir'auna ya bayyana wanda ake kiran shi da Ramsisu Thani. Shi Ramsisu Thani ana kiyasta cewa ya rayuwa ne tsakanin shekara ta 1301 kafin haihuwar Annabi Isa zuwa shekara ta 1234, wanda a zamaninsa ne aka haifi Annabi Musa. Kuma shi wannan Ramsisu Thani din, kamar yadda wasu suke faɗa, shine kusan ya dinga yayyanka yara, sannan kuma yana kuma barin mata, yana kuma kaskantar da Banu Isra'ila, yana bautar da su, sakamakon wani mafarki da ya na cewa gashi gashi mulkinsa zai zo ƙarshe a hannunsu. To duk wannan ya sa Banu Isra'ila sun ƙara shiga wani matsakaicin hali. A wannan lokacin ne aka haifi Annabi Musa alaihi salam, wanda Annabi Musa alaihi salam kusan shine kamar jigon addini a wurin Yahudawa. Annabi Musa tarihinsa sananne ne. Allah ya kaddara cewa zai taso a gidan Fir'auna saboda kada ya zamanto ya tasiranta da ɗabi'u da halaye na Banu Isra'ila, tunda yanayin Banu Isra'ila za ta sa ba zai samu tarbiyya ta wacce ya kamata ba, tunda yanayin da Banu Isra'ila suke ciki, cikin bauta da wahala da kuma kaskanci da wulakanci da tozarci da zalunci. To kaga zai zamanto kenan ba za su duk wanda ya taso a irin wannan, to kuma zaka ga galibi zai taso ne da raki da tsoro da mutuwar zuciya da kuma lalaci. Kuma kaga waɗannan siffofin kuma ba su kamaci annabin Allah ba, wanda Allah yake shirya shi domin ya zamanto domin ya zo ya gagarumin aiki. Shi annabi so ake kasance yana da haƙuri, sannan kuma yana kuma da jarumta, sannan kuma yana kuma da kuma dauriya da dai kyawawan halaye, wanda kaga sannan kuma yana kuma da izza, ba shi kuma da kuma mutuwar zuciya. To kaga duk ana zai samu wannan, to shine ya kasance ya tarbiyantu a kamar irin BR ko kuma kace society da babu irin waɗannan abubuwan. Hakan ta sa Allah ya kaddara cewa zai taso a gidan Fir'auna, wanda kaga gida ne na sarauta da mulki. Kaga ba zai taso ƙarƙashin hantara ba, ba zai taso ƙarƙashin wulakanci da zalunci ba, ko da kuma danniya ba da bauta ba, ballantana har ya kasance ya samu waɗancan mugayen ɗabi'u. Ƙarshe dai Allah dai aiko Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, aka yi gwagwarmaya, Allah dai tsiratar da Banu Isra'ila daga Fir'auna yayin da ya halakar da shi, su kuma ya tsiratar da su, ya tsallakar da su zuwa ga yankin Sina a shirye-shiryen ganin cewa sun shiga sun karɓi ƙasar Palestine a matsayinsu na jagororin duniya na wancan lokacin, domin su ne suke kan tafarki na gaskiya, su ne kuma suke kuma kan tafarki na shari'a, su ne waɗanda suke ɗauke da tutar shari'a ta duniya gaba ɗaya a wancan lokacin. Kuma shi tsarin Allah shine wannan yanki, wannan ƙasa ta Palestine ɗin, ita ƙasa ce wacce kusan take ga wanda yake kan tafarki na Allah, wanda kuma yake kuma kan shari'a, wanda yake kan manhaji na Allah. Shi yasa a lokacin Annabi Musa alaihi salam ya nemi cewa da su shiga wannan ƙasar, domin Allah ya riga ya rubuta musu. Sai dai kuma suka kuma ki, suka ce ai akwai wasu mutane masu ƙarfi, su kuma ba za su shige su ba matuƙar idan suna ciki. A ƙarshe ma suka ma kalli Annabi Musa suka ce da shi da ubangijinsa ma su shiga su yaƙe su, su suna nan suna zaune. Haka nan Annabi Musa dai ƙarshe Allah dai ya haramta musu shiga wannan ƙasar tsawon shekara 40, akan cewa za su yi ta gararan ba a duniya. Wannan shekara 40 ɗin ne, a wannan lokacin ne Allah ya sauka wa da Annabi Musa at-Taura. Sannan kuma a wannan lokacin ne kuma Annabi Musa ɗin ya rasu da shi da Annabi Harun gaba. Haka nan kuma duk waɗanda masu kama ya zama Masar ma duk a wannan lokacin da ya zamanto duk sun rasu. Sai zamanto an waye gari an samu wani sabon generation, waɗanda wannan generation ɗin shine Annabi Yusha ibn Nun.
Yusha ibn Nun kuma shine asalinsa ɗalibi ne, ko kuma kace almajirin Annabi Musa ne, wanda shine a lokacin ya zo ya jagorance su, aka zo aka yi nasara, aka shiga ƙasar Palestine. Su wannan generation ɗin, kasancewar ba su zama Masar ba, su ba su san wannan, ba su yi wannan rayuwar ta wulakanci da kaskanci da bauta ba. To kaga sai zamanto su sun taso ba su da wannan halayen na raki da kuma mutuwar zuciya da tsoro. To hakan sai ta sa a ci Yusha ibn Nun shine ya jagorance su, inda aka samu aka yi nasara. Shi Yusha ibn Nun kissarsa ta zo a cikin Suratul Kahfi tare da Annabi Musa alaihi salam da kuma Khidir, da kuma Annabi Khidir alaihi salam. Daga baya, bayan an shiga nan ƙasar Falastin, an yi nasara, an shiga, an yi nasara akan al'ummar da suke ƙasar Falastin, waɗanda su ne ake kiransu da Al-Amaliq, waɗanda maguzawa ne a lokacin. To da aka yi nasara, to sai zamanto kuma wannan ƙabilun nan guda 12 sai aka tsitsinka ƙasar tsakanin su. Ya zamanto kowace ƙabila tana da nata gundumar. Hakan sai ta sa bayan rasuwar Annabi Yusha, sai zamanto ƙasar ta Banu Isra'il sun shiga wani zango da ake kiran shi da zangon alƙalai. Zangon alƙalai, ma'ana asrul muluk kenan, kamar yadda suke faɗa da Larabci. Shi a wannan zangon kusan kowace kabila alƙali ne yake, akwai wani alƙali wanda yake mulkarta. Ma'ana babu wata gwamnati ko wani sarki ko wani shugaba kwa ɗaya wanda yake mulkarsa a dunkule. Kawai dai kowace kabila dai da nata alƙalin wanda yake mulkarta, yake kuma gudanar da al'amarinta. Kuma wannan zangon ana faɗin cewa sun yi wajen shekara 140 a wannan zango. Kuma a wannan zango kuma sun aiwata abubuwa da dama na abin da ya shafi harkar sabo, harkar kafirci, harkar ridda. Dan ana ma faɗin ma cewa ma har ma sau huɗu ma, sau wajen ma bakwai ma suna ma yin ridda suna dawowa duk a wannan zangon. Haka nan kuma maguzanci da shirka duk ta shige su sosai a wannan lokacin. Daga baya kuma sai Allah sai ya sallada musu mutanen da suka ci su da yaƙi da farko, wanda su ne Al'amalik kenan. Suka zo suka musu kace-kace, suka fatattake su, suka kore su. Hakan sai ta sa sai suka sake dawowa wurin alƙalinsu na ƙarshe, wanda shine Samuel, kamar yadda suke kiran shi da Samuel, littafan tafsiri suke kiran shi da Shamuilu. Shine annabin nan wanda Alkur'ani subhanahu wataala ya ba da labarin sa a cikin Suratul Baqara, wanda Banu Isra'il suka zo wurin sa suka nemi cewa ya samu musu sarkin da zai zamanto shugaba ne wanda zai jagorance su domin su yaƙi, sannan kuma su kuma ɗauki fansa, su dawo da abin da aka kwatar musu. A ƙarshe dai Allah da ya ba su Talut. Talut ya zamanto shine sarkin su na farko, wanda daga nan zaka iya cewa Banu Isra'ila sun shiga zango, sun fita daga zangon alƙalanci, sun shiga zango na sarauta, ko kuma zangon al-muluk, asrul muluk, zangon sarauta ko zangon sarakuna. Talut shine kusan ya jagorance su, aka zo aka yi nasara akan mutanen Al-Amalik bisa jagorancin Jalut. Daga nan kuma sai zamanto kuma sun kafa masarautar su ta Banu Isra'il. Daga baya Talut, bayan Talut ya tafi, sai zamanto Annabi Dawud alaihi salam shine kusan ya mai gurbin sa. Annabi Dawud alaihi salam kusan zuwa shekara ta 970 kafin haihuwar Annabi Isa ya gama mulkinsa, ya rasu. Sai ɗansa Annabi Suleiman, wanda ya fara daga shekara ta 970 zuwa shekara ta 931 kafin haihuwar Annabi Isa. Wannan lokacin ya yi mulki, kuma a zamaninsa ne kuma mulkinsa kuma ya yi ƙarfi sosai. Daular masarautar Banu Isra'ila ta yi ƙarfi sosai, har ta kai ma inda ma ba a ta ma kai kusan ganiyarta da kuma ƙololuwarta, yayin da ta ƙunshi dukkanin yankin Sham, wanda muna yawan faɗin cewa yankin Sham a yau ya haɗa ƙasashe da dama, ya haɗa ƙasashe kusan wajen guda huɗu kenan. Ya haɗa Suriya da Palestine da Jordan da Lebanon, sannan kuma ya kuma haɗa wani yanki na Masar da kuma wani yanki na Turkiya da kuma wani yanki na Iraki. Wannan duk ana kiransu da Sham. Haka nan ma da ma wani yanki na Saudiya, shi wannan duk ana kiransu da yankin Sham. To ba ma nan ma ba, har Yaman, har Masar ma, can cikin Masar ma sun ma tasirin su ya kai na, wanda shine a yau suke da burin cewa su ga cewa sun sake dawo da wannan masarautar. Annabi Suleiman a lokacinsa ne shine ya gina haikalin Suleiman, wanda shine masallacin Al-Masjidul Aqsa, inda mu ne magada Annabi Suleiman. Kuma kaga kenan mu a wurin masallaci ya gina, ba wurin bautar addini da Yahudanci ba, addinin Yahudawa ba. Inda za mu shi wannan masallacin ana faɗin cewa Annabi Ibrahim ba shi ya gina shi. To amma kuma daga baya shi Annabi Suleiman kuma kamar shi ya ƙara sabunta gina shi, shi ya ƙara sabunta gina shi, wanda shine a yau Yahuda suke ganin cewa an gina Masjidul Aqsa a nan mahallinsa, kuma dole sai an ruguje shi tukuna kafin a sake gina wannan haikalin Suleiman. Bayan rasuwar Annabi Suleiman alaihi salam, sai zamanto masarautar ta rabu gida biyu, yayin da asali tunda bayan rasuwarsa akwai ɗansa Rahba'am, kusan shine ya gaje shi. To sai dai kuma da ya hau kan karagar mulkin, a cikin ƙabilun Banu Isra'ila guda 12, guda biyu kawai, gida biyu ya samu haɗin kansu. Sauran gida 10 kuma su suka kuma tawaye, su kuma suka kiyarda su bi shi, inda suka kuma mara wani baya, wanda a sakamakon haka kuma sai zamanto masarautar Banu Isra'ila ta rabu gida biyu. Akwai mamlakar Mamlakatu Isra'il, wacce ita ce masarauta ta arewa kenan. Headquarter ta ita ce garin Samira. Samira a yau yana nan a nan West Bank, West Bank inda yau ake ta fafata ɗin nan. Sannan kuma ita wannan masarauta kuma kusan ta mafi faɗi gaskiya, ta mafi ɗayan ta faɗi. Ita wannan masarauta ta ruguje ne shekara ta 721 a ƙarƙashin mutanen da ake kiransu da Al'ashuriyin ko kuma Assyrians da Turanci. Mutane ne, wata al'umma ce daga ƙasar Iraki suka zo suka ci yaƙi, suka zo suka yaƙe su, suka kuma yi galgala su, wanda tun a wannan yaƙin ma ake ma faɗin ma cewa ma waɗannan gidaje guda 10 ma suka ɓace. Ya zamanto babu wasu gidaje Bani Isra'ila guda 10, gidaje biyu ne kawai suka rage. Ɗayan masarautar kuma ita ce ko masarautar kudu, ita ce ake kiranta da Mamlakatu Yahuza, masarautar Yahuza kenan, wanda headquarter ta tana nan a garin Kudus. Kuma su ne waɗannan gida biyun suka mara wa ɗan Annabi Suleiman baya. Kuma bayan rugujewar masarautar arewa, to sai zamanto ita kaɗai ce ta rage, kuma ita ma ita bata kai ta girma ba. A ƙarshe dai sakamakon, ko kuma in ce kafin ma su ma ruguje, tunda duk zamani ɗaya suka yi kafin ɗayan ta ruguje, an samu faɗace-faɗace sosai da kuma yaƙe-yaƙe a tsakanin su. Hakanan kuma a wannan lokacin an ta samun annabawa, amma suna karkashe annabawa, sannan kuma suna kuma aikata saƙo da kafirci, kamar dai da dai al'adar Banu Isra'ila dai, ko kuma ka ce Yahuda ta wakana. Ita ma da wannan dai masarautar dai ta kudu, Mamlakatu Yahuza kenan, ta ruguje a shekara ta 586 kafin haihuwar Annabi Isa a hannun mutanen Babila, waɗanda wata al'umma ce ita ma daga ƙasar Iraki, suka zo suka ci su da yaƙi bisa jagorancin Sarki Buktanassar, wanda a lokacin ya zo yi musu kisan ƙare dangi, ya musu fata-fata, ya musu kaca-kaca, ya kashe na kashewa, ya kuma ruguza shi kansa haikalu Suleiman ɗin. Haka nan kuma ya kuma a wannan lokacin ne ma kuma ya kuma batar da Attaura, dan a wannan lokacin ne ma Attaura ta ɓace gaba ɗaya, ya zamanto ma babu ita. To tun daga lokacin kuma samun sahihi Attaura kusan yake da wahala. Ya zamanto Banu Isra'ila sun shiga zamanin da ake kiran shi da Asrus Sabiyul Babili, wato zamanin da suka kasance kamar fursunonin yaƙi a hannun mutanen Babila da ke Iraki, wanda shi Buktanassar ya kwashi da yawa daga cikinsu zuwa nan Babila din a matsayin fursunonin yaƙi, a matsayin bayi. Sannan kuma an kuma ruguza shi wannan haikalin Suleiman din, kuma yankin ya ci gaba da kasancewa a hannun Babiliyin har zuwa shekara ta 538, yayin da wani sarki ya bayyana a daular Farisa, ana kiran shi da Koresh ko kuma Cyrus da Turanci, wanda shine ya je ci Babilawa da yaƙi. To daga nan kuma sai bawa Yahuda dama izini cewa za su iya koma ƙasar Palestine, amma kuma su kafa daular, amma kuma ƙarƙashinsa, ƙarƙashin mulkinsa, ƙarƙashin ikonsa. Kaga za ka iya cewa kenan Isra'ila kusan, ko kuma ka ce Yahuda, tun zamanin Annabi Suleiman ba su sake samun cikakken mulki mai ƙarfi ba tun zamanin Annabi Suleiman, sai a yanzu dai da suke shi ma ɗin ma kuma a yanzu ma za ka ga ƙarƙashin wasu suke. Koresh, sannan kuma Koresh ya ba su dama, ko Cyrus ya ba su dama, ya kuma sake kuma gina musu haikalu Suleiman ɗinsu a karo na biyu kenan bayan ginin da Annabi Suleiman ya yi. A shekara ta 330 wani sarki ya bayyana daga ƙasar Greek, ana kiran shi da Iskandarul Akbar ko kuma Alexander the Great, wanda shine a lokacin shi ma shi kuma ya zo ya ci daular Farisa da yaƙi, wanda daga nan kuma ya zo ya mamaye dukkanin inda Farisawan suka mamaye, daga ciki har da yankin Falastin, har da kuma ita kanta ma daular Yahuda ɗin ma da take ƙarƙashin Farisa ɗin, ya zo ya ruguza ta ya kuma lalata ta. Don haka sai zaman to kenan Yahuda suna da ƙarƙashin Alexander the Great. Shi wannan Cyrus sun san da ya musu wannan ginin, wasu su sun dawo Palestine, wasu kuma sun kuma koma yankin Iran, yankin Farisa da zama, wanda shine dalilin da zai sa da zaka iya fassara dalilin samuwar Yahuda a ƙasashen a nan ƙasar Iran, kusan yana da alaƙa da wannan. Sannan kuma wannan lokacin ne aka samu wani mutumi da ake kiran shi da Azra ko Uzairu, wanda shine Alƙur'ani yake kira shi da Uzairu, shine ya zauna ya sake rubuta Taura, wanda wannan rubutun ana faɗin cewa kusan cike yake da kurakurai da kuma abubuwan da suke ƙari ne ko kuma ragi ne na asalin ita kanta Taura ɗin. Shi yasa ma Yahudawa suka kira shi ma da ɗan Allah, kamar yadda Alƙur'ani ya bamu labari cewa suna faɗin cewa wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah, Yahuda suka ce Uzair ai ɗan Allah ne. Iskandarul Akbar bayan ya rasu shekara ta 323, da bai yi tsawon rai ba, don gaba ɗayan sama a tarihin sama bai ma fi shekara, sanda ma ya bar duniya ma bai fi shekara 30 da wani abu ba, bai kai 40 ba, amma kusan ya mallaki kusan fiye da rabin duniya. Bayan rasuwar Iskandar Akbar sai zamanto an tsitsinka masarautarsa tsakanin kwamandojinsa, yayin da shi nan inda Yahuda suke zaune kenan, ko kuma kace suka fi yawa nan yankin Falastin, ya shiga hannun wasu mutane da ake kiransu da Albatalima, waɗanda su ne ake kiransu da Turanci da Ptolemies. Daga nan kuma sai fita ya koma hannun Suluqiyun, wanda su ne ake kiransu da Turanci da Seleucid.
Daga nan kuma haka ya ta zama a hannunsa zuwa shekara ta 64. Shekara ta 64 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, sai wannan yanki na Falasɗin wanda Yahuda suke ciki sai ya faɗa hannun Romawa, wanda Romawa kuma Turawa ne, sun zo daga nan Turai, kamar yadda shi ma Iskandar ne, shi ma Bature ne, Bature ne shi ma. Haka nan su ma sauran dalolin da aka yi, su ma asalin su kusan duk Turawa ne. A zamanin Roma ne aka haifi Annabi Isa alaihi salam, wanda shine zamanto annabin ƙarshe ga Banu Isra'ila. Kuma an sani sananne cewa Annabi Isa alaihi salam ya yi ta kiransu zuwa ga addinin Allah da kuma dawowa kuma da kuma ƙoƙarin ya a dawo da su kan shari'a da kan tafarki, amma kuma suka ki. Ƙarshe ma suka ma haɗa ma kai ma da sarkin Roma, ko kuma kace gwamnan Roma wanda yake garin Kudus, inda suka dinga ziga shi suna nuna cewa ai Banu Isra'ila, Annabi Isa ma ƙoƙari ma yake ma ya ga cewa ya shirya tawaye, sannan kuma ya mai bore, ya kuma kifar da shi ma daga kan mulki. Hakan ta sa kuma suka aka haɗa kai ƙoƙarin a ga cewa an kashe Annabi Isa, wanda daga ƙarshe dai Allah bai ba su nasara ba, Allah ya ɗauki Annabi Isa. Da su a wurinsu a yau suna ganin cewa sun kashe shi, amma kuma mu kamar yadda yake sananne a wurin mu, Alƙur'ani ya nuna mana cewa ba a kashe shi ba. A shekara ta 70 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salam, Yahuda sun yi wani yunkuri na ganin cewa sun kwaci mulki, sun kwaci yancin su daga hannun Romawa, sun kuma dawo da masarautar su a nan ƙasar Palestine. Sai dai kuma ba su yi nasara ba, domin gwamnan a lokacin, wani Titus, ya ci nasara a kansu, kuma ya musu fata-fata a wannan lokacin. Kuma ina tsammanin ma kamar a wannan lokacin ma ya masu aka ma ruguza alhaikal ɗin ruguzau, ina kamar ruguzau a ba nan ba ne ba, sai a tawaye na gaba. Daga ba shekara 135 Yahuda suka zo suka sake wani yunkuri na ganin cewa kuma sun ga cewa sun sake kafa daular su, sannan kuma sun kori Roma daga Falastin. Sai da ma ba su yi nasara ba. Wani komanda Orianos kusan ya ci nasara a kansu, ya kuma ruguza haikal ɗinsu, haikal Suleiman, wato wurin bautar Annabi Suleiman kenan, rusau na biyu kenan. Sannan kuma ya musu kisan kiyashi, ya tarwatsa su, wanda tun daga wannan lokacin al'umma ta Yahuda kusan ta ƙare, ya zama to Banu Isra'ila na asali kamar sun ƙare, domin daman gida biyu ne suka rage. Gida 10 tuntuna ana magana cewa sun ɓace sakamakon kashe wasu da aka yi, wasu kuma hijira da suka yi, kuma sun shiga wasu al'ummomin sun narke, ya zama to yanzu babu su, yanzu fiyo ɗin su wai a ga wani jinsi a ce wannan shine asalin jinsin Bani Isra'ila, ya zama to a wannan lokacin babu su. To shi ma wannan ɗin haka ya musu irin wannan kisan, hakan sai ta sa duk suka tarwatse. Attaura, ragowar Attaura da ake da ita, tunda an samu wasu annabawa waɗanda suka zo bayan wannan lokacin da aka jirkita ta jirkita farko ɗin, to ya zama to an samu Attaura ɗin, akwai Attaura mai ɗan gaskiya gaskiya. To daga baya ita waɗin ma ta zo ta ɓace gaba ɗaya, ya zama to ma babu ita gaba ɗaya. Daga nan sai suka tarwatse, Yahuda suka tarwatse a duniya, wanda shine suke kiran wannan zamanin da zamanin Ashatat, asar shatat, wato zamanin tarwatsewa a duniya, inda wasu suka tafi ƙasashen Laraba, wasu suka tafi Makka, wasu suka tafi Madina, su ne Banu Quraiza, Banu Nadir, Banu Qainuqa, wanda shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su a nan, kuma har ma ya yaki da su ya kore su. Wasu suka tafi Khaibar, wasu suka tafi Yaman, wasu kuma suka tafi Najran, wasu kuma suka kuma shiga kuma ƙasashen Turai, irin ƙasashen Maghrib, Afirka ta Arewa kenan, wasu suka tafi Andalus, ƙasashen Spain, wasu suka tafi Turai ta Arewa, ƙasashen irin su Rasha, irin dai waɗannan ƙasashen nan Turai ta Gabas kai. Sannan wasu kuma suka kuma tafi ƙasashen irin su Asiya ɗin nan, musamman ma irin Iran, Biladu Faris da kuma makamancin haka. So wannan shine kusan Yahuda. Dan haka sai zamanto Yahuda sun shiga wannan yanayin. Dama kuma Allah ya faɗa cewa qatta'nahum fil ardi umama, cewa mun tsitsinka su a doron ƙasa a matsayin al'ummomi, saboda bas shine suka daɗe a wannan lokacin. Yahudawa kusan za a iya cewa kusan a zamanin daular Musulunci, ko kuma in ce a zamanin lokacin da Kiristoci suka karɓi, duk da cewa da yawansu suna nan ƙarƙashin mulkin wannan, amma kuma zamanin da Kiristoci suka kuma karɓi mulkin, lokacin da Roma suka karɓi mulki a hannun abin da ya shafi a hannun, tunda Roma da asali maguza ne, to da kuma suka karɓi Kiristanci, to sai zamanto kuma sun shiga gallaza musu sosai. Inda shi kaga Kirista wancan lokacin yana ganin cewa Annabi Isa, Annabi shi, su Yahuda su ne suka kashe mai Ubangiji Annabi Isa kenan. To kaga ba zaman lafiya. To sai zamanto duk inda suke, matuƙar idan wurin Kiristoci ne, to kuma gaskiya suna cikin baƙar wahala, sun sha wahala sosai, sannan kuma sun ga ta kansu. A daidai lokacin kuma wanda wasu na ƙasashen musulmai waɗanda suke rayuwa cikin ƙasashen musulmai kuma su kuma sun yi wannan, su kuma sun samu sauƙi sosai, sun samu salama. Hasali ma wasu ma sun ma samu ma damammaki ma a nan daular Musulunci, tunda shi Musulunci yana da bambanci da sauran addinai, tunda shi Musulunci bai yadda aka mutum da laifin da bai ji bai gani ba.
Kaddarawa misali su yanzu idan Kiristoci inda a ce su wasu ne, idan adalci za a bi, to tunda waɗancan ɗin su ne, tunda waɗanda suka kashe Annabi Isa ɗin daban, to kaga bai kamata kuma a kuma zo a kuma ɗauki laifin waɗanda suka kashe Annabi Isa kuma a zo kuma duk a ɗora duk akan dukkanin Yahudawa ba, ba ji ba gani. To amma to wanda kaga shine wanda wannan adalcin shine aka rasa shi a sauran addinai. Shi musulunci kuma baya kawo mutum da laifin da bai yi shi ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wata mai laifi ba ta ɗaukar laifin wani daban. Dan haka musulunci kaga sai zo da. Sannan musulunci kuma yana da wannan nan bai yadda a ce irin wai wani yayi laifi ba kuma a zo a ce irin da an hukunta. Sannan kuma bai kuma yadda da kuma zalunci ba, sannan kuma bai kuma yadda kuma da kuma kama karya da makamancin haka ba. To hakan sai ta sa ko ana ba shi haƙƙinsa, ko da kai ba musulmi ne ba, idan kana rayuwa ƙarƙashin dole musulunci, matuƙar kai baka wani ƙoƙarin fito na fito, ko kuma kana kuma ƙoƙarin ka ga cewa ka kawo wata barazana ko kuma wani ƙalubale ga addini, to wannan za a zauna lafiya da kai. Har ta kai ma ta kama wasu lokuta masu marƙe a manya-manyan matsayi. Zaka ga a cikin sarakuna da ake da su akwai manyan sarakuna waɗanda kusan likitocinsu Yahudawa ne, wasu ma waziransu ma Yahudawa ne, wasu ma waziransu ma kusan Yahudawa ne, wanda wannan kusan yana cike, akwai misalan haka da yawa a cikin tarihi. Kusan daga cikinsu akwai Musa ibn Maimun, shi da kusan fitacce daga cikinsu, har ma akwai wani mataki ma da suke mai cewa tun daga Musa zuwa Musa ba a samu wani kamar Musa ba. Shine min Musa ila Musa lam yazhar man yudari'u mithlu man yudari'u Musa. Musa ibn Maimun malami ne sosai a cikin Yahudanci, kuma sannan filosofa ne, kuma likita ne. Asalinsa ɗan ƙasar Andalus ne. An haife shi a garin Qurtuba, daga nan kuma ya koma ƙasar Masar, kuma sannan ya zamanto likitan Salahuddin al-Ayyubi, wannan fitaccen sarkin, da shi da familinsa. Wannan Musa ibn Maimun din kusan yana da rubuce-rubuce sosai wanda kusan sun kawo addinin Yahudanci sauyi da tasiri sosai. Zai wahala idan aka zo tattauna abin da ya shafi addinin Yahudanci, a musamman ma a wancan lokacin ma a daidai wannan zamanin, a ce ba za ka kawo Musa ibn Maimun ba. Kusan za ka iya kamanta tasirinsa a cikin munan Ahlus Sunna da kamar ka zo ka ce Ibn Taymiyyah a cikin mahaka, ko kuma Ar-Razi a cikin 'yan Ash'ariyya. To haka to shi ma yake a cikin su, yana da matsayi, yana da daraja sosai. Kusan ya rayu ne tsakanin shekara ta ƙarni na kusan wannan ya rayu zamanin Salahuddin, kusan wajen ƙarni na kusan wajen na shida kenan, ƙarni na biyar na shida miladi hijira, a wannan lokacin ya rayu. Bayan shi kuma akwai daga cikin fitattun Yahuda waɗanda suka zamanto wani abu a cikin ƙasashen musulmai, akwai Hasadai ibn Shabrut. Shi wannan Hasadai ɗin nan ya zamanto asalinsa likita ne, sannan ma kuma ya kuma zamanto kuma kamar ma minista ma ko kuma ma mai bawa khalifan daular Banu Umayya da take Andalus, Abdurrahman Thalith ko Abdurrahman Nasir Lidinillah, wanda shine kusan a zamanin sa ne daular Bani Umayya a ƙasar Andalus ta zamanto ita ce kusan ta kai kololuwarta. A zamanin sa kusan zaka yi cewa a sarakunan duniya babu sarkin da yake shi ƙarfi da wannan. Shi wannan Abdurrahman Thalith ɗin to ya kasance yana da waziri wanda wannan wazirin bai Yahude ne, kuma wannan kusan rawar da ya taka zaka iya kamanta rawar da ko kuma ka ce matsayin da yake da shi a wancan lokacin daidai yake da kamar a yau ka zo ka ce matsayin ministan harkokin waje, domin a lokacin shi yake tutturawa zuwa ga ƙasashe a matsayin ɗan aiki wanda zai ƙara ƙarfafa alaƙa ta dangantaka ta diplomasiya tsakanin daularsa da kuma daular da kuma sauran daulolin. Hakanan kuma daga cikinsu kuma akwai wani da ake kiran shi da Samu'il ibnu Nagrila. Samu'il ibnu Nagrila. Shi wannan Samu'il ibnu Nagrila ɗin ya kasance waziri ne, kamar waziri ne a lokacin Mulukut Ta'if. Mulukut Ta'if sarakunan yanka yanka kenan, ko kuma kace sarakunan yanka da aka yi a ƙasar Andalus bayan rugujewar daular Umayya. Sanin mu ne cewa bayan daular Umayya ta ruguje a ƙasar Andalus, to ƙasar kuma sai zamanto kowane shugaban ƙasa, kowane shugaban yanki kuma sai zamanto kuma kawai ya kuma cin gashin kansa yake. Kamar irin mu yanzu a zo a ce a nan Najeriya shugaban ƙasa yanzu ya zo ya tafi, to sai a ce kuma kowane gwamna kuma ya kuma koma shine shugaban garin da yake. Misali nan Kano sai a ce ƙasar Kano, ƙasar Sokoto, ƙasar haka haka dai irin wannan. To irin wannan lokacin to shi Ibn Narghila to ya zama sarki, ya zama waziri ga ɗaya daga cikin ire-iren waɗannan sarakunan Mulukut Tawa'if na garin Garnata, kuma ya ƙarfi sosai a wannan ƙasar. Akwai su da yawa dai, amma waɗannan misali na kawo wanda kaga zai nuna maka kyan yanayin da Yahuda suke ciki a cikin a zaman su cikin musulmai. Amma kuma duk da haka kuma wannan kuma bai sa kuma sun kuma sun kamar irin sun kyautata musulmai ba, sannan kuma sun kuma tuna irin abin da musulmai suka musu na karamci, domin kusan su ne suka fara kunna wutar fitina a cikin musulmai. Abdullahi ibn Saba misali ne, ya kasance bai huje dan Yaman, wanda shine ya zo ya kunna fitinar da Wannan fitinar ce ta kai zuwa ga kashe Uthman, kuma har yanzu musulmai suna nan suna fama da ita, tunda dalilin wannan ne aka samu ƙungiyoyi, ƙungiyar Shi'a da Khawarij da kuma sauran abubuwa. Ma'ana shi ya fara da kawo da rabuwar kai a cikin musulmai. Haka nan an samu Yahuda da dama waɗanda suka ta ƙoƙarin su ga cewa sun ruguza musulunci ta cikin gida, kuma sun kuma kawo kuma barna sosai. Wannan shine kusan wannan. Amma a Turai kuma, idan kuma ka kuma koma Turai, zaka ga cewa sun ga ta kansa a lokacin sosai. Duk da cewa daga baya ƙasashen Turai sun bar tsarin Kiristanci sun koma tsarin secularism. Tsarin secularism tsari ne wanda kusan ba ruwan shi da addini. Abinda kawai yake la'akari da shi shine kawai haƙƙin waɗanda suke wannan ƙasar. Haƙƙin waɗanda suke wannan ƙasar, ma'ana shi a wurinsa talakawa ƙarƙashin sarki kusan duk matsayinsu ɗaya. Ba ruwansu da addinin ka, kamar irin ba shi ba ne ba abin da zai sa wai a fifita ka ba, a'a. Kawai dai idan ƙasa ɗaya kuke, to kuma duk wannan ɗin ku ɗaya, ba tare da an fifita ku. Shi yasa Yahuda sun ƙarfafa wannan tsarin sosai, tsarin secularism, ma'ana tsarin raba addini da rayuwa gaba ɗaya. Ya zamanto addini ba shi da tasiri a komai na rayuwa. Kawai shi addini in ya fito, to kuma kawai kada ya wuce zuciya, ko kuma kada ya ma wuce wurin bauta da kuma abin da ya shafi wurin ibada. Amma kuma duk da cewa sun ana kan wannan tsarin, sai dai kuma haka kuma bai kuma kuɓutar da Yahuda ba, sakamakon kamar yadda na faɗa baƙaƙen halayensu na jin cewa sun fi wasu, suna da wani fifiko akan wasu mutane, akan mutane, kowa ma an halicce shi ne ma domin ya musu hidima, da kuma raina mutane da kuma kaskanci da kuma irin kallon wulakanci da suke wa mutane. Sannan ma kuma da kuma amfani ma da ma bukatun mutane. Zaka ga duk inda suke, zaka ga sai kaga an yaɗa riba. Shi yasa hatta tsarin banki ma su ne masu kama fara kawo tsarin banki. Shi yasa daga da cewa a yau zaka ga ana ta ƙoƙari a ga cewa musuluntar da harkar banki, amma wani abu ma ba zai musulunta ba, saboda asali da wancan su ne suka kafa foundation ɗin harkar banki da to harkar riba, harkar abin da ya shafi irin harkar kasuwanci, harkar ƙwaya, harkar abubuwa dai da dama dai. To zaka ga cewa duk inda suka samu kansu, to kuma nan ne su ne suke. Kuma sannan duk inda suke sai kaga suna tada husuma da rigima. Shine abin da Allah yake faɗa cewa kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'una fil ardi fasada, cewa duk sanda suka yi yunkurin su ga cewa sun kunna wutar yaƙi, to sai Allah kuma sai ya fice wannan wutar, sai ya kashe wannan wutar. Sannan kuma suna kuma tafiya, sannan kuma suna kuma ƙoƙari kuma su ga cewa kuma sun yaɗa fasadi a bayan ƙasa. To haka Yahuda suke a duk inda suke. To irin wannan yasa sun samu baƙin jini sosai a cikin al'ummomin da suke, domin duk inda suke to sai kaga cewa akwai matsaloli da yawa a ciki. Shine har ma ta kai ma a cikin tarihin Turai akwai abin da suke kira da al-mushkilar yahudiyya, idan ban manta ba, ma'ana matsalar Yahuda kenan, wanda kaga mu musulunci ba a samu wannan a cikin tarihi ba, cewa yau ga wata matsala na an rasa yadda za da ita game da Yahuda ba. Shi kawai musulunci abin da ya sani shine wanda ya laifi za ku kwata. Sannan kuma wani abu ma, shi musulunci ma wasu laifuka ma ba za a iya samu su a cikin musulunci ba, saboda su musulmai tun ma farko ma ba su yarda da halaccinsa ba. Abin da ya shafi kamar irin harkar riba, musulunci na wancan ma bai yarda da ma riba ba, balantana har a samu wasu su zo su yi amfani da ribar, sannan kuma su ya zama to kuma duk sun talauta kowa, kuma sannan sun kasance kuma su ne masu kuɗi, suna juya wanda suka ga dama. Sannan kuma kaga musulunci ma bai ma yarda da karuwanci, ballantana har a zo a ce wasu sun yi amfani da wannan, sun zo sun ƙara bunƙasa abin, sun riƙe harkar, ya zama to su ne dalilin lalacewar mutane. Haka da musulunci bai yarda da kamar abin da ya shafi kamar irin yaɗa wasu ɗabi'u marasa kyau, ko kuma ƙwaya, ko shaye-shaye, ko wani abu dai makamancin haka. Saɓanin su can Turai, wanda dama can su duk ba su da matsala da irin wannan. To mutum da ba su da matsala da irin wannan, kaga Yahuda da suka shiga sai suka yi kane kane. To hakan kuma sai janyo musu matsala sosai, sannan kuma suna kuma haɗa rigingimu da makamancin haka. Hakan ta sa aka dinga kakkashe su. Misalin irin kashe-kashen da aka yi Yahudawa a nan ƙasashen Turai, akwai kashe-kashen da akwai kashe Yahuda da aka yi a nan ƙasar Ingila shekara ta 1298. Haka nan a Faransa ma an musu irin wannan kisan ƙare dangin shekara ta 1306. A Faransa ma a shekara ta 1321 an sake maimaita musu irin kisan nan. Haka nan a Rasha ma an musu irin wannan kisan a shekara ta 1812. A Rasha ma an sake musu irin wannan a shekara ta 1902. Haka nan a Germany shekara ta 1931, lokacin da Hitler ya samu mulki. To kaga da irin wannan misali ne kawai, dan kashe-kashen da aka yi Yahuda ai suna da yawa. Zaka ga wani lokacin ma wani shugaban ƙasan ma, wani sarkin ma idan ya zo, sai kaga ya zo ya fidda wani, kamar irin ya zo ya fidda wani kuduri na koran Yahuda daga ƙasarsa gaba ɗaya, domin kullum a matsala ake. Wani kuma shi kuma sai ya zo, kuma shi kuma sai ya zo sai ya tirsasa musu cewa lallai sai sun shiga cikin addinin Kiristanci ko kuma a kore su ko irin wannan abu, saboda baƙaƙen halaye. Wani kuma ya zo duk ya ƙwace abin da suka mallaka, saboda suna da munanan halaye da wannan. To irin wannan to sai ya zamanto suna cikin matsala, suna cikin wannan. To haka suka ta kasancewa har sai lokacin daga baya kuma suka ba fara tunanin samun ƙasa ta kansu.
Samun ƙasa wanda za su tattaru. Kuma hakan ya biyo baya ne lokacin da aka samu abin da lokacin da guguwar alƙaumiyya ta fara kaɗawa a ƙasashen Turai. Alƙaumiyya shine kamar ka zo ka ce nationalism kenan da Turanci, shine cewa kowace al'umma da ko kuma ka ce kowane jinsi yana shine kamar irin alfahari da ma jinsi da kuma ƙasar da wannan jinsin suke rayuwa. Zaka ga cewa kowane jinsi yana ganin cewa yana samun darajar sa ne daga ƙasar da yake rayuwa. Don haka wannan ƙasar da yake rayuwa akai kusan tana da wani matsayi na musamman a wurinsa, kuma a shirye yake kuma ya ga cewa ya yaƙi wanda zai tunkari wannan ƙasar. Sannan kuma duk wanda kuma yake kuma zaune akan wannan ƙasar kuma yana da kamar irin wani status na musamman, yana da wani yanayi na musamman wanda baƙo ne daga wannan ɗan ƙasar, baƙo wanda ba da asalin ɗan wurin ba, ba shi da wannan matsayi. Wannan shine kusan alƙaumiya. To kaga zai zama to kenan kowace al'umma kusan tana tutiya da ƙasar ta kenan, yayin da 'yan Germany suna tutiya da Germany, 'yan Faransa suna tutiya da Faransa su, 'yan Ingila suna tutiya da Ingila su, irin dai wannan. To su kuma Yahudawa kuma, to kuma su kuma sai suka ga cewa to kuma su me su, tunda dai su dai suna dai jin cewa to su din jinsi ne, tunda shi bai Yahude jinsi ne, haka yake jin saka kansa cewa shi jinsi ne, ba wai ba wannan ba ne ba, ba wai addini ba ne ba, kamar yadda tunda kaga shi Kiristanci kamar zaka ga kowa da kowa, zaka ga fari, zaka ga baki, ba wanda yake jin cewa ni tunda ni Kirista ne, to kuma ni din ni zuriyar Annabi Isa ne kuma kamar haka. Ba wanda yake haka. Kamar yadda a Musulunci ba wani musulmi wanda yake jin cewa ai Musulunci addinin zuriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma addinin Larabawa ne kawai, da haka duk wanda ba Balarabe ba ne ba, to kaga ba hali shiga wannan addini. Sabanin Yahudawa, to kaga sai kaga dan haka to kuma sai zaman to sai suna ganin cewa su kamar wata al'umma ce wacce bata da ƙasa. Da haka kaga kenan dole dole a samu ƙasar da za ta tattare su gaba ɗaya. Kusan wanda ya fara ƙoƙarin ya ga cewa ya tattara masa ƙasa ya ko kuma in ce wanda kusan ya dan fara dan jan hankalin su, domin a lokacin sun an dinga tunani wace ƙasa ya kamata a je. An kawo ƙasashe da dama, wasu suka Argentina, wasu suka Uganda, wasu suka wannan. A ƙarshe dai sai wani mutumi da ya bayyana ƙarni na 18, Muhammad Ali Basha, gwamna ne na daular Usmaniya a lokacin da Faransa suka fita daga ƙasar, domin Faransa a lokacin zamanin Napoleon Bonaparte sun zo sun ci daular Usmaniya da yaƙi, sun kuma mamaye ƙasar Masar. To mamaye ƙasar Masar da suka yi, to kuma sai suka yi kuma ƙoƙari kuma suka ci kuma sun mamaye yankin Sham. To a ƙoƙarin mamaye yankin Sham ɗin da suka yi, to kuma sai ya zama to shi ya ma fara kira ga Yahudawa kan cewa zai ma kafa musu ƙasa nan, domin yana so ya samu goyon bayan su, tunda a lokacin harkar kuɗi, harkar kamar yadda na faɗa, harkar riba ɗin nan da kusan duk ta sa kuɗi a hannunsu yake. To kaga zai ƙara samun taimako daga wurinsu da kuma makamancin haka. Bai nasara ba dai Napoleon, aka kore shi ma daga, aka ba kori sojojin sama daga Masar. To sai zamanto kuma a lokacin tun da daular Usmaniya ta rauni sosai, to sai Faransa din haka dai ta dai matsa daular Usmaniya din cewa dai lalle sai an naɗa Muhammad Ali ya zamanto shine gwamna a Masar. Shi kuma Muhammad Ali kuma da kuma ya zo, to kuma sai shiga kuma ma ya kuma shiga kuma canza fasalin ƙasar tare da karya duk wani babba a ƙasar da kuma soya ma fasalin ƙasar gaba ɗaya. Haka dan kuma ta kuma kai shi ma ga yin ma na fito na fito ma da daular Usmaniya, har ma ya ma shiga yaƙe-yaƙe da ita, ya kuma ƙwace ma yankin Sham daga hannunta. Yankin Sham ya wajen shekara 10 a hannunsa, wanda a wannan lokacin ne kuma ya zo ya ma wangale wannan yankin Yahudi, ya ma wangale ƙofofin wannan yankin zuwa ga Yahuda. Yahuda kusan tun lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, tun a lokacin, ko kuma in ce tun lokacin da aka kore su shekara ta 135, ba su sake zuwa ƙasar Falasɗin ba ko kuma ƙasar Kudu ko kuma garin Kudus ba. Dan hatta yarjejeniyar da aka yi tsakanin Uthman ibn Umar ibn al-Khattab da kuma gwamnan Rumawa wanda yake gwamna ne a nan Kudus, sai da aka saka cewa ba za su zauna a garin ba, ba za su zauna ba kuma sannan kuma ba su da haƙƙi a garin. Sayyidina Uthman Umar ya ce a'a, sai dai za a ba su dama dai dan dai idan suka zo ibada ba komai, za su iya zuwa ibada dai, su zo su yi ibada su fita, amma zama ba za su yi ba. To tun a lokacin ba su sake zama ba, ma'ana dai zaka iya cewa kusan rabansu da ƙasar sun fi shekara kusan wajen 2000 zuwa 3000. Rabansu da su kafa sarauta tasu, mulki nasu, tun shekara wajen 3000. Rabon da su zauna a ƙasar kuma tun wajen shekara wajen 2000 haka ne, sai dai in wani abu ya sa da lokacin Musulunci shine za zo za su fita. Lokacin Uthmaniyyin ma ba masu ba, hatta Kiristoci ma baki ma ba a yadda cewa su shigo ƙasar ba, sai dai in Kiristoci ne dama can 'yan yankin. Amma bakin Kiristoci ko kasuwanci suka zo yi, to kuma sai dai tsaya a bakin ruwa, akwai 'yan kasuwan musulmai za zo za su same su a nan inda suke, sai su karɓi hajar su, sai su musanya da su, daga nan kuma sai su koma. Shi yasa a zamanin Uthmaniyin suke kiran yankin Sham da Sham Sharif, ma'ana kamar wani gari ne mai daraja mai wannan. To shi Muhammad Ali shi ya fara wangale ƙasar Sham ga baki Kiristoci, ya zamanto suna iya shigowa hannun ko ina su shigo. Har shi kansa har ya zamanto har akwai ma ofisoshin jakadanci na su ƙasashen Turai a lokacin. To daga cikin waɗanda ya wangale wa ƙasar kuma har da su kansu su Yahuda ɗin, ya ba su dama sosai, ya ba su filaye, ya ba su gonaki, har ma wani su ma ya ma zo Ya zo ma wani ma mai kuɗi ma a lokacin ma ya ma zo ya asasa banki, wanda kuma idan wanda kuma ya zo ya asasa banki a wuri, to kuma kusan kamar tattalin arzikin wurin ka tattara mai kenan, ka bashi kenan. Har ta kai ta kawo a lokacin Yahuda sun dinga ma cacar baki, sun dinga musayar ra'ayi tsakanin su: me ya kamata mu yi tunda mun samu wannan damar, ana ta bamu wurare, filaye, gonaki da makamancin haka, me ya kamata mu yi? Gidaddaji za mu siya ne mu mallaki wannan ɗin, ko kuma a'a, gidaje za mu siya, ko kuma wurin bautar mu za mu yi ta ginawa, tunda Muhammad Ali ya ɗan gina musu wuraren bauta a wurin. To kaga dole zai nuna maka irin yadda irin suka fara dan ƙoƙarin dawa. Daga baya, bayan shekara 10 kuma aka kori shi Muhammad Ali daga yankin Sham ɗin, to sai zamanto kuma ta dawo hannun Usmaniyin. Amma kuma dawowar da ta yi kuma, kasancewa ta dawo ne bisa taimakon Ingila, to sai zamanto kuma bata da ƙarfin da za ta iya hana wasu abubuwa wanda Muhammad Ali ya zo ya riga ya zo ya dasa a wannan wurin. Daga baya, kusan karni na har zuwa dai karni na 19, wani mutum ya bayyana lokacin kaumiyar ta fara yawa sosai. Wani mutum ya bayyana wanda ake kiran shi da Theodore Herzl. Theodore Herzl wani asalinsa ɗan jarida ne, ɗan ƙasar Almajar, ƙasar Hungariya kenan. Bai ma damu da addini ba, kawai dai shi dai gani ya kamata dai ya ga cewa dai Yahuda an samu musu dai da ƙasar su dai, wannan zaman da suke a warwatsa a duniya ya isa haka. Shine ya zo ya kafa wata ƙungiya da ake kiranta da As-Suhyuniya ko kuma Zionism. Ita wannan ƙungiya kuma ƙoƙari take kuma ta ga cewa ta kafa wa Yahuda ƙasa, musamman ma a nan ƙasar Palestine. Sannan kuma ta kuma wannan ƙasar Palestine ɗin ne kuma take kuma burin ta ga cewa ta mallaki duniya gaba ɗaya. Wannan suna As-Suhyuniya ɗin ko kuma Zionism ɗin sun ciro shi ne daga sunan wani dutse da yake nan Qudus, sunan shi Jabal Suhyun. To shine dalilin da yasa sai suka wannan. Su suna cewa ai wannan dutsen, akan wannan dutsen ne Annabi Dawud ya gina fadarsa. To don haka sai ta sa kuma sai suke ganin cewa kamar irin wannan ƙungiya, wannan suna kamar wani symbol ne ko kuma wani abu ne, ishara ce ta cewa suna so su dawo da masarautar Annabi Dawud, kuma sannan fatanan kuma suke so kuma su kuma mallaki duniya gaba ɗaya. Shi wannan Zionist Theodore Herzl ɗin nan ya ta ƙoƙari ya ga cewa wannan sakamakon irin kisan da aka yi wa Yahudawa a nan Rasha shekara ta 1882, ya ga cewa ya kamata ya ga cewa ai an mai da su cikin ƙasar Falasɗin, duk da cewa kafin nan ya kawo wasu ƙasashe da dama, amma kuma dai ya ga cewa kuma su ma din ma irin ma ba masu ma damu ba, irin Yahuda masu maƙi masu ma wani saka wani karsashi. Amma kuma yana faɗin Falasɗin, to kuma sai ga cewa Yahuda sun ma fi amsa Falasɗin, saboda wuri ne wanda yake da alaƙa da addini da makamancin haka, kuma sun daɗe suna mafarkin su ga cewa sun koma wannan ƙasar. Herzl ya ta ƙoƙari ya ga cewa, duk da cewa shi bai damu da addini ba, ba Yahudi ne, amma kuma shi ji yake Yahudancin kamar wata al'ada ce, kamar wani culture ne, kamar wani jinsi ne. Haka shi kishin jinsin yake, kishin al'ada yake, ba wai kishin addini ba, tunda shi bai damu da addini ba. A ɗan duniya ne shi a cikin Yahuda ɗin. Shi wannan a lokacin ya yi ta ƙoƙarin ya ga cewa ya nemi taimakon manyan ƙasashen duniya, tunda ita Falasɗin kamar yadda tarihi ya nuna, dole sai da goyon bayan manyan ƙasashen duniya sannan ake iya mamaye ta. Sai ko dai da haɗin kansu gaba ɗaya ko kuma da kuma goyon bayan ɗaya, wanda ita wannan ɗayan da ita za a yi amfani a zo a mamaye wannan yankin. Yanzu ya je wajen sarkin Germany, ya je wajen sarkin Ingila, sarkin Faransa. Kowanne idan ya je yakan ƙoƙari ya mai sharhi, ya kuma nuna mai cewa ai yin wannan kafa wannan ƙasar maslaha ce taka kai sarkin Ingila, ko kuma maslaha ce taka kai sarkin Faransa ko Germany. Kuma sannan ma kuma yakan ma yi musu tayi ma mai gwaɓi, ya ce in kuka yadda za ku samu kaza, za ku samu kaza, irin dai wannan abu. Ƙarshe dai ba su bashi muhimmanci ba dai, sai ya zo wurin Sarki Abdulhamid, wanda shine sarkin ƙarshe mai cikakken iko da aka yi a daular Uthmaniya. Bayan shi an samu wasu sarakuna, amma kuma sarakunan hoto ne, har ƙarshe daga baya ma daular ta ruguje. To shine kusan sarki mai cikakken iko, ko kuma kace khalifa mai cikakken iko da aka yi a daular Uthmaniya. Ya je ya same shi, ya mai tayin cewa yana nema a bashi hayar wani yanki na daular Uthmaniya. Ba ma wannan ba, a bashi wani haya na can gefen Falastin, can gefe a je a bashi haya, ba ma wannan ba. Sannan ma kuma shi kuma ya yi alƙawari kuma zai biya kuɗaɗe da dama. Sannan kuma ya kuma yi alƙawari kuma kan cewa kuma zai kuma dukkan basussukan da ake bin daular Usmaniya za a biya, tunda a lokacin daular Usmaniya tana cikin rauni, tana fama da basussuka iri-iri. Sannan kuma ya kuma ce ma kuma zai kuma bada kuma wajen ma kusan zai kuma bata kuma kyautar laira kusan kuɗin su kenan a lokacin, laira wajen miliyan 5. A lokacin gaba ɗaya budget ɗin daular Usmaniya, gaba ɗaya budget ɗinta laira 80,000 ne. To amma kuma kaga ya ce zai bada kuma wajen miliyan 5, sannan kuma zai kuma bata kuma bashi mai sauƙi. Sannan kuma tunda shi ɗan jarida ne kuma yana tare da 'yan jarida, to kuma za su yi amfani da harkar jarida domin su ga cewa kuma sun gyara hoton daular Usmaniya idan mutane, tunda kasancewar jarida tana hannun Yahudawa wancan lokacin. Daular Usmaniya ya yi baƙin jini sosai. Sannan ma kuma hakan kuma ya kuma dinga kuma saka kuma muggan tunani tunani a cikin zukatan musulmai waɗanda suke karatu a ƙasashen Turai. Sai kaga mutum ya tafi can ƙasashen Turai ya dawo yana da kamar gaba da ƙiyayya.
Ga daular Uthmaniyya ɗin, yana ganin cewa abin da ake ba daidai, wanda kuma sai kaga an yi amfani da shi kuma ya kawo matsala a daular, wanda hakan abin da ya kawo yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa daular Uthmaniyya ta ruguje kenan, irin wannan propaganda da aka dinga yi, inda jaridu suna hannunsu kuma sannan kuma sai abin da suka faɗa. To dai ya faɗi waɗannan abubuwa mai sannan ma kuma ya ma faɗi cewa kuma akwai ma wani ma kuɗi ma na musamman ma wanda ma zai ma ba shi khalifa, wannan nasa ne kuma shi kaɗai, ba na gwamnati ba ne ba, nasa ne, kyauta ce gare shi. Kuma ya kuma faɗi kuma maslahohin da ake sa ran cewa idan khalifa yadda cewa idan ya yadda da samar wannan ƙasar, kan cewa za su yi amfani da damar su, za a ƙarfafa siyasar ƙasar da dai abubuwa da makamancin haka. Abdulhamid, kamar yadda yake sananne, bai yadda ba, ya kuma nuna ce ya kuma hau kujerar naki, ya ce ai wannan ma ba ƙasarsa bace ba, ƙasa ce ta al'ummarsa, kuma wakafi ne, ba shi da ikon da zai iya ba da ita, kaza kaza. Ya bai da kace kace da ya kore shi. To sai dai kuma tunda Abdulhamid, kamar yadda ake faɗa, sarki ne mai wayo, khalifa ne mai wayo sosai, mai kaifin basira sosai, sai ya tura mai wani wazirinsa irin shi wannan wazirin nasu. To shi kuma ya je ya samu irin Herzl ɗin, yake game cewa ai kamata kai kaza, kai kaza, ko kuma kamata cikin abubuwan da ka faɗa ɗin zaka yi, to kuma ka ɗan fara, domin hakan shi zai nuna khalifa cewa da gaske da gaske kake. Kaga wannan za ta sake nan ya ma baka haya. Ma'ana Abdulhamid shi sai so yayi amfani da tunda shi sai so yayi amfani da damammakin da Herzl ya nuna cewa yana da su, shi kuma ba zai bashi komai ba. Kuma hakan ƙarshe kuma aka yi, Herzl ya zo ya dinga ƙoƙari ya ba da kuɗaɗe, ya abubuwa, ya ta ƙoƙari ya ga cewa ya gyara surar daular Usmaniya a cikin jarida da irin wannan abu. A ƙarshe kuma shi ma Abdulhamid kuma shi ma kuma sai ya biye mai, har ma ya ma bashi ma kamar irin wani lambar yabo haka, amma kuma bai bashi komai ba na abin da ya shafa Palestine. Har daga baya shi Herzl ɗin a ƙarshen rayuwarsa yake ma takaici, yake kuma ma da na sani, yake cewa shi ya ma gano ma cewa Abdulhamid kawai amfani yayi da shi, shi ya samu abin da yake buƙata daga wurinsa, amma kuma shi bai samu abin da yake buƙata daga wurin Abdulhamid ba. Har Herzl bai yi tsawon rai ba, ya rasu a kusan wajen 1904, a lokacin ya rasu. Daga nan kuma sai wannan ƙungiyar tasu kuma sai kuma ta shiga kuma wani yanayi haka ne mara wannan ta ma durƙushe. Har daga baya wani mutumi da ake kiran shi da Chaim Weizmann a lokacin ya zo, shi ne a lokacin da ya zo, to kuma shi kuma sai ƙara kuma farfaɗo da wannan ƙungiyar. Kuma lokacin da ya zo kuma ya zo ne a lokacin ana dab da shiga yaƙin duniya na ɗaya, kuma an ma shiga yaƙin duniya na ɗaya. A lokacin ya samu Ingila, ya samu haɗin kan Ingila, ya ma Ingila kuma lokacin kuma tana kuma buƙatar kuɗi a lokacin, kuɗi wanda za ta yi amfani da shi wajen yaƙin. To shi kuma sai yadda ya ba da wannan bashin, a kuma dalilin haka ita kuma sai kuma ta kuma fidda alƙawari kan cewa to inda aka yi nasara, to kuma lallai za ta samu musu da ƙasa tasu ta Yahudawa a nan ƙasar Falasɗin. Shine abin da ake kira da Wa'd Balfour ko kuma Balfour Declaration. Shine wannan alƙawari ne wanda ministan harkokin waje na Ingila, wanda ba Yahude ne, Arthur Balfour, shine kusan yayi wannan alƙawarin kan cewa za a ba su ƙasa. Ƙarshe shi wannan Chaim Weizmann ɗin kuma ya kuma shiga kuma yarjejeniya da Larabawa, waɗanda a lokacin su ne Larabawan, ko kuma kace Sharif Hussein, wanda Balarabe ne, wanda Ingila ta zuga shi akan yi wa Usmaniyin tawaye, bisa yarjejeniyar cewa idan aka yi nasara shi kuma za ku aka kafa mai kuma daularsa tasa, wanda zai zamanto shine khalifa Balarabe. To sai ya zamanto shi akwai ɗansa Faisal, wanda shine ya zamanto sarkin Iraki daga baya. To shi kuma suka fara suka yarjejeniya da Ingila ta haɗa su tsakanin Faisal da Chaim Weizmann. Aka yi wata yarjejeniya wanda ake kiranta da Faisal Weizmann Agreement. A cikin wannan yarjejeniyar aka tafi akan cewa lallai Yahuda suna da haƙƙi, sannan kuma za su taimake su, kuma su kuma kafa musu ƙasar su ta nan Isra'ila, a nan Yahuda ɗin kenan. Aka zo aka yaƙin duniya na ɗaya, Ingila ta ci nasara da ita da Faransa da Rasha suka ci nasara, ko da dai Rasha daga baya ta janye. Aka zo aka ci nasara. Daga nan kuma aka zo aka tsitsinka ƙasashen musulmai, ya shine ƙasar Falasɗin ta shiga hannun Ingila. To ƙasar Falasɗin da ta shiga hannun Ingila, to sai ya zamanto gwamnan da yake kula da Falasɗin wani wanda yake ɗan Ingila ne. Wannan ya faru ne a 1917 kenan. To gwamnan da yake kula da Ingila da Falasɗin daga Ingila wani ne, wani Bayahude ne mai suna Herbert Samuel. Herbert Samuel shine kusan gwamnan Ingila wanda Bayahude ne. Ya shiga ƙoƙarin ya ga cewa kuma ya inda nan aka shiga kuma ƙoƙarin bawa kafa harsashin Isra'ila, ƙasar Isra'ila kenan a yau. Aka shiga gina musu jami'o'i, sannan kuma aka kuma kafa kamar irin, me zaka ce ne, kamar irin hukumar leƙen asiri. Isra'ila kusan ita ce ƙasar da zaka iya cewa hukumar leƙen asiri ta riga gwamnati samuwa, domin tun a wancan lokacin suka kafa hukumar leƙen asiri wanda duk ta dinga tattara bayanai akan abubuwan da ya shafi Falasɗinawa waɗanda suke zaune a wannan ƙasar. Sannan kuma Aka kuma wangale ƙasa, aka ba Yahuda su dinga hijira, domin da Uthmaniyin duk sun hana yin wannan hijira ɗin, hijirar Yahuda zuwa wannan yankin. Sannan kuma aka kuma ƙara ba da dama ga masu mallaki fila da gonaki da makamancin haka, wanda da duk an hana, Uthmaniyin da duk sun hana. Aka yi dinga tafiya kuma daidai lokacin kuma Falasɗina kuma ana kuma ƙara danne su, ana hana su mallakar kowane makami. Su kuma nan kuma kullum ana ƙara ƙarfafa su, ana ba su ƙarfi na siyasa da na mulki, ana ba su makamai, ana musu training. Su waɗannan ma kuma ko bullet aka gani a gidanka, to za a ruguza ma gida, za a rusa maka gida ne, kai kuma a kama ka, kuma kila a kashe ka ko kuma a rataye ka, a kuma kori iyalanka. To kaga aka dinga tafiya har yaƙin duniya na biyu, lokacin da Hitler ya zo ya shiga yi musu kisan nan, kuma ba su kaɗai ya kashe ba, ya kashe mutane da dama. Amma da ke Yahuda tun da su ne suke da kafafen yaɗa labarai, to sai ake ta ƙara ake haska iya kawai kisan da aka yi wa Yahuda, tare da cewa ba iya Yahuda ya kashe ba, ya kashe har da ma nakasassu ma ya kakkashe, da waɗannan ba masu ɗin ba. So da shi yana da aƙidar cewa jinsin Alman, jinsin su kenan, jinsin da shi ya fito, wannan jinsi ne kusan yana da tsarki da tsafta, kuma ya kamata kuma a kuma kawar da sauran jinsuka wanda ba jinsin su ba. So ta dalilin wannan ne ya dinga kashe duk wanda ma ba ma dan jinsin Alman ɗin ba, ko kuma kace dan jinsin 'yan Jamanin ba, tunda shi Jamanin Tura ne ai, kamar kabila ce ta Tura ɗin ai, kabila ce ko kuma jini ne, jinsi ne na musamman. To wanda a cikin ma labaran da ake ma bayarwa, ko kuma a cikin tarihin ma, abin da ma ya ma nuna shine cewa masu kansu Yahuda masu taimaka mai ma wajen ma ya ƙara karkashe Yahudawa. Akwai ƙungiyar Shitrin. Shitrin ɗaya ce daga cikin ƙungiyoyin ta'addanci da aka yi na Yahudawa, kuma daga baya suka zo suka haɗe suka zamanto su ne sojojin ƙasar bayan an kafa Isra'il. To ita wannan ƙungiyar ta ba Hitler gudunmawa sosai wajen ƙara kashe Yahuda ɗin. Saboda me yasa? Saboda damun ana ta ƙoƙari ne a ga cewa ai an gamsar da Yahudawan yammacin duniya, yammacin Turai, sun akan cewa su yadda su yi hijira su da Falastin. Su kuma suna kin yadda, saboda su Yahudan abin da ya shafi kamar irin yammacin Europe, yammacin Turai, sun fi kyan yanayi, sun fi wadata da kuma kyan hali sama da Yahudan da suke kamar irin gabashin Turai. Yahudan da suke gabashin Turai yawanci suna fama da talauci, sannan kuma an ma fi karkashe su, an fi musu wannan takurar da wulakancin. To shi yasa a karin farko su ne suka dinga hijira, tunda dama mun kamar irin su gudun tsira suka yi. Su kuma waɗancan kuma suna cikin yanayi mai kyau, mutum yana da harkokinsa, yana da arzikinsa, yana da kwanciyar hankali. To kuma sai suke ganin cewa to ai kuma ba kuma dalilin da zai sa kuma kawai kawai masu bar wancan rayuwar wacce take da tabbas su zo su faɗo ƙasar da ba ma su ma san ma me ma za ta wakana ba, tunda kila ai nasara ko kuma kila ma kada ai nasara. To hakan sai ta sa to su waɗannan ɗin kuma suka kuma dinga taimakon Hitler ma yana ƙara karkashe su domin a ƙara tsorata su, su ƙara garzaya domin su hijira su zo nan ƙasar Falasɗin. Wanda kaga zai nuna maka irin tunani na Bayahude, komai ma zai iya domin ya ga cewa ya tabbatar da buƙatarsa. A ƙarshe dai aka dai zo aka yi yaƙin duniya na biyu, aka zo aka yi yaƙin duniya na biyu, kuma suka kuma taimaki Ingila sosai, suka mata basussuka. Haka nan ma kuma ya zamanto kuma a lokacin kuma ƙarfin Ingila kuma ya fara ƙasa, Amerika kuma ta fara hawa. To tunda sun ga Amerika ta fara hawa, to don kuma sai aka dawo kuma ana kuma tare da Amerika. Sai ya zamanto shugaban ƙasar Amerika na wancan lokacin, Harry Truman, ina gana kafin lokacin ne shi wannan Harry Truman, na manta dai, shi ne kusan ya fara shugaban ƙasa wanda ya fara nuna masa goyon baya, sakamakon sun yi sponsoring ɗin kamar irin campaign ɗinsa da ya ma'ana sun ɗauki nauyin campaign ɗinsa da ya da kuma harkar zaɓe da ya da menene. To irin wannan. Daga baya dai kuma sai zamanto yaƙin duniya na ɗaya da na biyu da aka kammala, sai gashi Yahuda suna da har jirage, sojoji ne, ƙasar da mutane ne ba su da ƙasa, amma har jiragen yaƙi suna da su, suna da tankoki, sannan kuma sojojinsu sun yaƙin duniya na biyu sun samu training. Daidai lokacin da kuma su kuma 'yan ƙasar Falasɗin kuma su kuma ga su nan dai ba wani a wannan. Daga nan kuma sai Majalisar Ɗinkin Duniya ta fidda wani ƙudiri na cewa to shikenan, tunda dai akwai Yahuda a ƙasar kuma akwai Laraba a ƙasar, to kuma kawai a raba kawai, to shikenan za a raba ƙasar gida gida biyu. Aka raba ƙasar gida biyu, kaso 48 na Laraba, kaso 50 da wajen biyu na su Yahuda. Tsabar zalunci. Mutum ne yana gidansa yana zaune, kawai wani sai ya zo sai ya saka rigima ya ce gidansa ne, sai ya fita, sai ya ban mai gida. Wani shi kuma sai ya zo kuma sai ya ce to shikenan, ni ne alƙali, abin da za a yi domin a samu zaman lafiya, to kuma kawai wannan gidan za a raba shi gida biyu. Wannan gidan 2/3 gidan nan naka ne kai shi wannan bakon da ya shigo, kai kuma mai gidan kuma 1/3 kuma kai ne naka. Kaga wannan shine wannan, kaga wannan ne dama a madadin a ce shi wancan din ya fita tunda asali ba gidansa ba ne ba, a kuma kawai sai aka yi wannan zalunci. To kuma duk da haka dai sai zamanto kuma yaƙin bayan 48 Ingila ta zo ta janye, da ta janye kuma sai zamanto kuma an shiga yaki. Dama can sun shirya, ƙasashen Laraba kuma suka zo suka shigo yaƙin, wanda da suka shigo yaƙin kuma sai zamanto kuma kamar sun ƙara taimakon su Yahuda din ne, domin shigo ta su yaƙin sai ƙara jirkita abin gaba ɗaya, sai ƙara jirkita abin gaba ɗaya, ya ma zamanto ma kamar ma da gangan suka shigo yaƙin.
Inda ƙarshe yaƙin ya zo ya aka tashi a yaƙin kusan wajen kaso 70 da kusan wajen uku yana hannun wannan, kusan wajen 78 kai yana hannun Isra'ila. Ma'ana sun bayan kaso 52 nan, to sun ƙara ma har zuwa ma wajen kaso 70 da kusan wajen takwas, yayin da kuma 20 da kusan biyu haka ko kuma 23 shine yake hannun Falastinawa musulmai kenan, Laraba, wanda shine yankin Gaza da kuma yankin West Bank. Haka ƙasar ta ci gaba da ma tafiya. Yaƙin 1967 kuma sai ya zo kuma sai ya zamanto kuma, ko kuma kace kafin nan kuma sai suka shelanta kafa ƙasar Isra'ila a 15 ga watan Mai, ban manta ba, shekara ta 1948, wanda a lokacin suna farawa, to kuma sai ƙasashen Turawa su da kusan suka fara cewa sun yarda da sun amince da wannan kafa wannan ƙasar, ƙasar Ingila da kuma ƙasar Amerika da makamantansu. Daga nan kuma sai yaƙin 1967, inda suka zo suka mamaye ragowar abin da ya rage na ƙasar Falastin ɗin, wato yankin Gaza da kuma yankin Diffal Garbiya, shine West Bank kenan, da ma wasu ma yankuna ma waɗanda ma ba sa ma cikin Falastin ɗin gaba ɗaya, irin su yankin Sina, irin su Jolan da sauransu. Duk da cewa daga baya yankin Gaza ƙarfi da yaji ya dawo hannun 'yan tirjiya, ya dawo hannun 'yan ƙasar sakamakon tirjiyar da suka dinga yi a shekara ta 2005, wanda har yanzu baya, wanda yanzu shine yanzu nan ake ta fafata da su a wannan. To amma har yanzu dai suna nan dai, su ne da suke da iko dai a wurin gaba ɗaya. Sun kafa ƙasarsu kuma suna kuma komai. Na haka kusan zaka iya cewa kusan tun daga zamanin Annabi Suleiman Yahuda ba su sake kafa wata daula tasu ba sai a yanzu. Kuma shi ma a yanzu ma kuma zaka ga cewa ƙarƙashin mutane ne, shine illa bi habl wa hablin minan nasi ɗin nan da Allah yake faɗa cewa ba za su taɓa wani ƙarfi ba sai dai da wata igiya ko kuma wani ƙarƙashin wata inuwa ta mutane ba. To su Tura ne, su ne kusan igiyar tasu. Wataƙila wani zai iya tambaya cewa me yasa yanzu, me yasa Yahuda yau ake goya, me yasa Yahuda, me yasa Kiristocin yanzu suke goyon bayan Yahuda, alhalin ajiya sun kasance su ne masu karkashe su? Za mu iya cewa kusan a bayanin da muka yi a baya za ka iya gano dalili. Na farko shine dalili ne kusan na guda biyu, na siyasa da kuma na addini. Dalili na siyasa, mun yi a baya cewa daman can suna fama da matsalolin Yahudawa a inda suke. Yahudawa sun addabe su. To kaga menene solution, menene warware wannan matsalar? To shine kuma ka tattara su gaba ɗaya ka zo ka mai da su cikin makiyanka. Kaga su kansu makiyan naka, kaga ka ƙara shagaltar da su, sannan kuma ka ƙara raba kansu, sannan kuma su waɗannan Yahudawan da ka ɗauko kuma kullum za su kasance suna rataye ne da kai. Kaga zai kasance kenan duk ko da ka bar yankin lokacin mulkin mallaka, ko da ka bar yankin dai, still dai kana nan dai, kana dai da dai wakilci a wannan yankin. Kaga sai yadda sai abin da ka ce. Wannan shine dalili na siyasa. Dalili kuma na addini kuma shine daga baya a Turai an samu ƙungiyar da wata sabuwar ƙungiya na Kiristanci, ana kiranta da Protestant. Protestant su ba kamar Catholic ba ne ba ko kuma Orthodox waɗanda suka dinga kakkashe Yahudawa. Su Protestant su suna ganin cewa Yahuda mutane ne waɗanda suke da alaƙa da Annabi Isa, kuma Annabi Isa ɗin asalin sa ba Yahude ne. Da haka sai ya zamanto suna wa Yahudawa kallon da mu musulmai muke wa Larabawa, kallon girmamawa, kallon daraja, darashtawa. Sannan kuma sai zamanto kuma suna kuma ganin cewa kuma ai dole kafin Annabi Isa ya sako, to kuma dole sai Yahuda sun koma ƙasar Falasɗin sun sake kafa ƙasar su, sannan Annabi Isa sa zai sako. To wannan shine, sannan almasihun su kenan, ko kuma Annabi Isa zai dawo. To dan haka to kaga sai suke ganin cewa to kaga kenan mai da Yahuda ƙasar Falasɗin kamar wani wajibi ne na a addinance, aikin Allah suke, addini suke aiwatarwa. To wannan shine. Kuma yan Protestant ɗin kuma su ne mazhabar mutanen Ingila waɗanda ita ce yau ta zo ta kafa Isra'ila. Haka nan kuma ita ce kuma mazhabar kuma America, wanda ita ce yau take kare Isra'ila, take kuma bata duk wata mafaka da abin da ya danganci haka. Wannan shine kusan dalilai guda biyu, na addini da kuma na siyasa. Na addini shine kamar suna zartar da umarnin Allah ne a wurin su. Na kuma siyasa kuma daman can a Yahudan sun addabe su, sun gallabe su. To kuma yanzu kuma za mu kasa cikin maƙiyan mu, wanda su ma wannan maƙiyan namu daman idan muka bar su suka yi ƙarfi suka haɗa kansu, tunda komin daren daɗewa dai dole dai za dai mu dai fice dai daga ƙasashen su. Idan muka fice daga ƙasashen su, to kuma za su sake haɗuwa, za su farfaɗo, za su dawo kamar yadda suke da kuma, sannan kuma su zo su ci mu da yaƙi. To menene solution? To shine kuma mu zo mu ɗauko wasu maƙiyan namu, mu zo mu gwara su tare. Idan ya so to ko mu kuma sai kuma dinga kuma juya yankin namu. Su waɗannan sai zamanto kamar wakilan mu ne a wurin. Mu zo mu haɗa, mu zo mu hana zaman lafiya, sannan kuma mu kuma raba kawunan su, sannan kuma mu kuma dinga kunna wuta da su. Kaga ba za ma su ma tunanin ma su haɗe ba, ko kuma su ma iya wani abin kirki ba, lantana har ma su ma zamanto wani abu, har ma su ma zo ma su ce ba za su tunkare mu. So wannan shine dai a taƙaice game da tarihin Yahudawa tun daga samu su har zuwa yau. Abin da na manta ban faɗa ba shine Yahudawa yanzu ba su da alaƙa da Banu Isra'ila, saboda asalin kamar yadda muka faɗa cewa Banu Isra'ila kusan sun ɓace. Zuriyar Banu Isra'il ta asali waɗanda suke wanda zuriyar su take koma zuwa ga Annabi Yaqub alaihi salam. Su waɗancan kamar yadda ake faɗa cewa zaka ga kamannin su kamanni ne kamar shigen na Larabawa. Amma na yanzu zaka iya cewa kusan kamar irin tarkace ne na wasu al'ummomi waɗanda suka zama Yahudawa.
Al'ummomi ne waɗanda suka zamanto Yahudawa, waɗanda su waɗannan al'ummomin su ne kusan yanzu suke ganin. Shi yasa zaka ga yau idan ka je Isra'ila ko kuma ka ga Yahudawa, za ka gansu kala-kala daban. Zaka gansu akwai farare, akwai baƙaƙe, akwai abin da ya sha, akwai wasu masu yanayin tura tura ma, za ga wani mai blue ɗin gashi, wani mai yellow ɗin gashi, blonde kenan, wani mai blue ɗin ido, wani waye. So duk wannan kaga duk zai nuna maka cewa kamar wani gauraye ne, cakuɗe ne na wasu al'ummomi da dama waɗanda suka zamanto Yahuda, musamman ma Yahuda al-Khazar. Akwai wata masarauta da aka yi ana kiranta da Mamlakatul Khazar wajejen Rasha, wanda su sun karɓi Yahudanci, wanda da yawa daga Yahuda yankin kusan duk daga nan suke. Akwai abin da na manta ban ma faɗa ba, shine kashe-kashen Yahuda ta fuskar jinsi. Yahuda ta fuskar jinsi kusan zaka iya kasa su kamar gida huɗu haka. Akwai Ashkenaz. Yahudawan Ashkenaz su ne Yahudawan Turai na arewa, Turai ta gabas da kuma Turai ta yamma, musamman Yahudawan da suke Germany, suke Poland, suke Rasha. Suna kuma da al'adunsu na musamman, sannan kuma suna kuma da kuma yarensu wanda suke amfani da shi. Bayan yaren da suke amfani da shi na nan ƙasashen da suke, to suna kuma da yaren su kuma na ma musamman. Haka nan kuma akwai kuma Yahudawan Safaridim. Yahudawan Safaridim su ne Yahudawan Andalus da kuma Yahudawan arewacin Afirka. Musamman suna Andalus ɗin kusan su ne galibi aka kore su suka dawo nan arewacin Afirka, ƙasashen su Maghrib, su Algeria, su Tunisia, su makamancin su haka. Suna kuma da kuma yaran su ma ɗin da kuma al'adunsu da daban. Akwai Mazarihim. Yahudawan Mazarihim su ne Yahudawan gabas ta tsakiya, ma'ana Yahudawan da suke ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen Musulmai, irin Iraki, irin Yaman, irin Iran, irin Masar, irin Syria da makamancin wannan, wanda za su sun tasirantu da abubuwa na al'adar Laraba da kuma Musulunci gaba ɗaya. Akwai kuma kashi na huɗu kuma su ne kuma Filasha, Yahudawan Filasha, wanda su ne Yahudawan Ethiopia. Asalin su baƙaƙe ne, su za gansu har yau suna nan su ne baƙaƙe. To a can Isra'ila ɗin masu a karan kansu su ma ɗin ma ba sa jituwa da junansu, tunda Yahudawan Ashkenaz kusan yawancin manya-manyan matsayi na gwamnati da kuma wannan, to kuma zaka ga cewa su ne da kusan dai suke riƙe da waɗannan matsayika haka dama. Sannan kuma su ne kamar irin yan first class a cikin Yahuda ɗin. To shi yasa zaka ga sauran suna kuka da kamar irin wariya da kuma irin nuna musu bambanci da ake, tare da cewa dukkaninsu duk Yahudawan ne. Musamman ma su Yahudan Filasha, su Yahudan Filasha sun ma fi kowane ma Yahuda ma fama da wariya da kuma kaskanta da ake musu. Za ga cewa duk wani wulakantaccen aiki ma su ake bawa, su ne suke. Sannan ma kuma hatta jini ma, idan aka ce ana neman jini a asibitoci, to kuma za kuma kaga cewa ko jini suka je suka ba bayar, to ba a wani karɓa. So da gani ake kamar wasu wulakantattu ne, wasu dai kazanta ne su. Dan ma ba da zama za a yi ne shi yasa aka karɓi su, tunda Yahuda din ƙoƙari suke su ga cewa sun ƙara yawan su. To shi yasa kuma tunda ba su haihuwa, to ya za a yi? To shi yasa, to kuma shi yasa ba Hamas suka ma yadda suka ma amince ba da cewa su Filasha ɗin Yahudawa ne. Amma ba dan haka ba da ba lalle ma su ma karɓe su ba. So wannan shine kusan kashe-kashen su a na JC. Kuma su ma a tsakanin su su ma rigingimu suke. Shi yasa al'ummar Yahuda al'umma ce kusan wacce take kusan a balbalce, kusan al'umma ce wacce kusan take kamar irin ararake. Dama kuma kamar dama Allah kuma dama ya ga mana cewa dama ya ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Zaka yi tunanin cewa duk a dunkule suke, amma kuma zakatan su kuma daban-daban suke. Shi haka nan ina ga Ben Gurion ne ko ɗaya daga cikin shugabannin Isra'ila ya taɓa faɗa, wani ya taɓa tambayar sa cewa me yasa ba za ka miƙa wa Larabawa hannu ba, hannu ku yi zaman lafiya da su, tunda su ma kullum miƙo maka hannu suke cewa suna so a yi zaman lafiya da su, sun yadda za a yi zaman lafiya da Isra'ila. Yana nufin Larabawa, gwamnatocin Larabawa ƙasashen na waɗanda suke kewaye da Falastin a lokacin. To sai ke cewa to ai mu al'umma ce wacce mu Yahuda ba za mu taɓa zama ba sai da maki. In ba maki to kuma za mu kashe kanmu ne. Dan haka to kuma dole mu samu maki. In ba maki to kuma wajibi ne ma mu kirkiri maki mu yaƙe shi, domin wannan makiyin, samun maki, samun ya zamanto akwai barazana, ana ganin akwai wani abu wanda yake barazana, to shi ke ƙara haɗa kan Yahuda din. Amma kuma idan babu wannan barazanar, to kuma zaka ga kuma to kuma wato wannan faɗan zai da tsakanin mu ne. Mu za mu da muna rigingimu ne a junan mu, tunda al'umma ce wacce kusan ba wani abin da ya haɗa su, al'adunsu daban, addinin su daban, tsarin su daban, komai nasu ma daban. Dama kuma addinin ƙarya ne, balle tana a zo a ce wai addinin wai ya haɗa ku. Sabanin musulunci wanda kaga shi addinin gaskiya ne, zaka ga ya zo da wasu abubuwa dama wanda kaga dole zaka ga babu kabilanci a ciki, sannan ko babu kuma fifita wani akan wani sai da tsoron Allah da dai makamancin haka. Shi kuma Yahudanci kaga duk babu wannan abu. To shine da haka sai zamanto suna fama da wannan matsalar su ya su. Da haka su Yahuda ko ba wasu, to kuma za su iya cinye kansu da kansu. Man da wannan barazanar da masu ke fuskanta, to da wani zancen ma ake ma daban yanzu, da kuma maslahar da ake da su a duniya. So wannan dai shine dai a taƙaice game da Yahudawa. A zama na gaba insha Allah za mu yi magana akan aƙidunsu da kuma abin da ya shafi littafansu da kuma ina suke a duniya da kuma wasu daga cikin ƙungiyoyinsu na addini.
Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.